Abin da kai za a maka.
Me zan gani haka? Kuna wani kwance kuna barci. Maza ga can a waje suna nema.
Haba Asabe, in ba su yi bacci ba yanzu yaushe za su? Sai lokacin neman mana abin kuɗin ya yi sannan za su yi bacci?
Ba haka nake nufi ba.
Haba Asabe, yanzu kai tsaye kawai sai dai ku bado mana makwancin mu. Ba za ku bari mu ɗan huta ba? In baccin bai ihe mu ba, ta ya za a yi mu fita mu rinka samo muku abin da kuke so? Kuna abu takura mana ba. Duka ɗan sauran da za a ba ku
Abin da kai za a maka, ka gyara
Ku rinka ɗaga mana ƙafa mana. Haba.
Amma dai kun san ai bamu gama uzurin mu ko? Kun san ai bamu gama ba ai. Kun san bamu cika ba ai.
To duka saura nawa ya rage? Nawa ne ya rage a baku? Har da za ku zo ku rinka tada mu muna bacci.
Kai fa kunyar faɗan maganar nan ba kai ba?
Kunya? Akan abin da zan cika hanya har za ki ce wai zan ji kunya? Ta nake kyauta ne zan ba da ba fa bashi ba ne ba tsakanin mu da ke. Kin fahimta? Kwana biyu fa kina mun gwangwan gwangwan, na gaya miki in ba haka ba zan ja miki layi. Ba na son irin wannan abu. Kin fahimta?
Ban fahimta ba, sai ka ƙara fahimtar da ni.
Ok. Abin da nake so, kina son ki biyo ta bayan gida kenan. To ni abin da nake so shi bari.
Abin da kai za a maka, ka gyara.
Wani masa, wani masa, daga haka ga abin da yake faruwa.
Asabe?
Na'am.
Nan duk da taya haka? Me yake faruwa ne kuma gaba ki ɗaya haka da kanku kun ciro kai ciro kai dai ba wani abu?
Amma dai kun san ai dai bamu karasa biyan kuɗin nan ba ko? Sai wani kawai ku shigo ɗaki wani kwanta ku ko kunya ma ba kwa ji. Maza ga can a waje suna nema.
Rayuwar Bilkisu mai tafiya kar ka tsaya, sai dai ka kauce wa kaya. Rayuwar Bilkisu mai tafiya kar ka tsaya, amma ka kauce wa kaya. Ya rayuwar Bilkisu, za ka ga tarin darasu, zamba da aibu da musu ga rayuwa mai tawaya. Bilkisu, rayuwar Bilkisu, ku iyaye ku sani, ku yi nazarin ta da gini, in baya kan mizani, alkawari na sawaya. Bilkisu, rayuwar Bilkisu. Wasu iyayen namiji su ƙi gani ko su ƙi ji, su ta shiga wani aji na rayuwar nasu ɗiya. Kaka ki bar nuna ka, kada ki sa in halaka, ga zuciya na ta daka, ki daina kin Bilkisu. Rayuwar Bilkisu.
Wanzu mati, saboda wannan tsohuwar tibin ce kake ta gaggauta ni in huto in huto.
Ba iro. Tibin nan ta gidan tsoho na ce? Ina kan hanya na ga an yi shanya, na ga ta bushe, na ce bari in limko ta in kawo ma.
To yanzu ba ma wannan ba ma. Ina kayan da kace ka sauke, ko kuma ni ne ka sauke kin?
Ya kake irin wannan zancen?
Nike maka magana, ina kan hanya kan maganan zuwa wajen kayan wancan, na ga wannan kuma na ce bari in limko ta in kawo ma domin samun ƙaruwar ka. Su ma wancan kayan suna tafi kuma zan kawo maka su.
Daɗina da kai Mati, hutarka take da wuya, amma da ka huta kawai ka samu wannan abu.
Ka riga ka sani, sai dai in ban fita ba. Da na fita komai ya daidaita. Amma wani lokaci kana ban taurin kai. Yanzu dai sallaman ni in
Kai matsalar ka Mati kuɗi, kai kawai kuɗi a baka a baka.
Wai kai tamman nan kyauta kake ba ni ne?
Gaskiya ba haka ba nake. Kawai yanzu ka ce a baka kuɗi, an baka ₦30,000. Ka ce ka sauke kaya, za ka je ka kawo su. Kuma yanzu a ce duk babu 30,000 ka zo min da wannan tsohuwar tibin kuma ka ce hallo in baka wani abu.
Ba wannan ba, na hau hanyar kayan wanda za su da na haɗu da wannan hanyar da nake na kawo maka. Wannan ma za ta sauka kuma zan kawo maka. To, sallaman ni in ɗan ƙara.
Ba an sallame ka wajen baka wani abu za ka ci.
To ba ni wani abu.
Abin da kai za a maka.
Yanzu dai ga wannan.
To yanzu ya muke?
Wani muke kawai ni yanzu ina sauraron. Kai ga ka da san a baka. Ga Allah ma san a baka.
Wai rena ni ne kai?
Ba wai reni ba ne ba. Kai kawai san a baka, kai a baka.
To waye ba ya son kuɗi a rayuwa?
Kowa yana so, amma ai ba yadda kowa yake son abin nan.
Abin da nake so da kai, yadda muka fara harkar nan cikin mutunci, ban ce ka rena ni ba, ka saka maka.
Wannan fa ba reni ba ne. Wannan magana kuma sai ka so ma ka ji haushin ta.
Daman shekaran jiya na zo ka faɗi duk maganganu ka na nemi kuɗi a wajen ka fahimce ni? To daga yau ka san irin kalaman da za ka gaya.
To ba, amma ni wannan ina gaya ma ne ka rage son.
Iro, ko kana son in sa ma?
A'a, me ya kawo haka? Ni to ka je ma ka sa mani irin wannan kayayyakin in ka kawo za ka kai masu ne ba.
Ka riga ka san ba na yi sai da
Kai yanzu ai buƙatar da ka yi wani abin da asirin ka zai tona a unguwan nan.
Abin da kai za a maka, ka gyara halinka duka, dan zuri'a za ta zaka. Ya mallakar kai ga wuya, mu bar shagala, ka wuce halin shagala. Masu kuɗi to ku sani.
Haba yaro, haba yaro. Robar yanzu da nake cin abinci za ka zo ka shure min ita?
To kuma yanzu ke badda abin ki ya fiddo ki a wannan lokacin, in badda naci da zaraba ma ya fiddo ki a wannan lokacin.
Abin da kai za a maka.
Yaro, wannan abinci ne nake nema. Dan dai yaran zamani ba a koya muku tarbiyya ba a gidanku.
Ke da ta tsohuwa da Allah ya kan ba a ƙofar jami'a ki, kin gane ko? Duk abin da za ki faɗi da ni ba zai samu ba, na ya tabara na sha yasin na sha riga kafin alabi ne. Kin fahimta?
Ka gyara halinka.
Daman kina cikin mafalkai na, mahaifina ya gaya mini. Rabar gabza kenan. Jajirtaccen mutum ne wanda ya sa abin a gabansa fa to sai ya ga ƙarshensa. Abin da nake son ki fahimce ni, tun ina cikin mahaifiyata mahaifina ya sa aka mun la haula dubu na sha kan in zo duniya kenan, balle KS ƙanƙanuwar tsohuwa za ki rinka kira na da yaro, to yaro yana bayan uwarsa. Ni na fi ƙarfin ki ko bakin ki babu wani abin da zai yi.
Yaro, yanzu wannan tarbiyya ce aka koya ma? Je ka, duniya ce ta aihi kowa riga da wando, je ka ka gani.
Abin da zan gani sai alheri.
To yaro, in dai abin nan da ka mini haka ga ya fi alkhairi. Ka je, je ka, duniya ce. Ka gani kai ma za ka haifa. Za a maka.
Wai ke ba ki da ya ne?
Ban taɓa haihuwa ba.
Kuma kike son ki wulaƙanta dan wani? Allah sarki baba, dan dai ba ka kusa da ni. Da sai ya gaya mu ko ke wace ko babu wani abin da zaki. Haka zaki banni in ci gaba da rayuwata. Barke ji in gaya miki.
Ni fa na baro gida ne don in sarara. Ke ko baki saki hana ni.
To je ka duniya ce za ka gani.
Kin fahimta? Alheri zan gani.
Za ka gani. Duniya ce za a yi wanda bai zo ba ma dole sai sarki ya zo.
Abinda kai za a maka, ka gyara halinka duka, dan zuri'a za ta zaka. Ya mallakar kai ga wuya, mu bar shagala, ka wuce halin shagala.
Yanzu Habi, har yanzu kina nan kina tunanin wannan yaron ɗan lele. Kina neman ki sa kanki cikin tunanin da ba za ki iya cire kanki ba.
Gaskiya malam, ni fa wannan abin da kake yi ba san shi nake yi ba.
To in ban da ke Habi, laifin wani ya taɓa shafar wani?
Rayuwar Bilkisu.
Ita ce dai. Har yanzu dai tana da wallahi kam. Yawwa ƙawata, dama ina so in baki wani labari mai ɗan karen daɗi.
Wani irin labari kenan?
Ai in gaya miki. Wani mutum ne da soyayya shi ta yi nasarar cafke zuciyata.
Bilkisu kenan. Ki ce ke ma kin faɗa komar soyayya.
Ke dai ƙawata ki tsaya kawai na baki labari.
To ƙawata, ina sauraron ki.
A gaskiya ina ƙaunarsa kuma ina mutuwar sansa kuma ina yi masa so na haƙiƙa, ma'ana so na aure.
To.
Saboda soyayyar shi ta riga ta mamaye zuciyata.
Ƙawata kenan. To wai shi wannan wanda ake ba da labarin akan shi baya da suna ne?
Ƙawata kenan. Ai ba za ki gane ba. Shi irin wannan saurayin ba a ko ina ake faɗan sunansa kai tsaye ba.
Kuma fa haka ne ƙawata, amma har ni ma ɓoye min sunan shi ake kenan.
Haba ƙawata. Ai ke ta daban ce. Ai ko iska ba yayi wannan ɓannar ba.
To in dai haka ne, ki faɗa min sunan shi in ji.
Baki da matsala. Bari na nuna miki hotonsa. Idan yayi sai ki yi dariya. Idan kuma bai yi ba sai ki ɓata rai.
Bana in gani. Kai ƙawata. Wannan gayan ai ya haɗu.
Yayi ko?
Ya yi kyau sosai wannan gayan. Allah Ubangiji ya bar ku tare.
Amin.
Kaka ki bar nuna ka, kada ki sa in halaka, ga zuciya na ta daka.
Alhaji. Alhaji. Alhaji, ina ta sallama Alhaji, kana ji na ka ki ansa? In dai akan maganar Mukutar ne da na maka kake ta fushi, Allah ya baka haƙuri. Alhaji.
Ke mene ne ribarki in aka dawo da Mukutar nan gida?
Yawwa, an maido Mukutar, riba ta Mukutar mahaifiyar shi ta mutu. Ni kuma zan zame masa mahaifiyarsa. Zan riƙe shi tsakanina da Allah tunda Usman ɗanka ne, Mukutar ɗanka ne, zan haɗa su in riƙe su tsakani da Allah. Kai kuma ka ɗora su akan haƙƙin da Allah ya ɗora maka na tarbiyyantar da su da ɗora su akan layin da ya dace. Ka nuna musu harkokin kasuwancin nan, su ma duk su koya su iya. Tun da nan da ƙarfin ka ya ƙare, su ɗin su dai su ne za su riƙe.
To, na gane, na fahimta. Wato so kike ɗauko shi in kawo shi don ki amfani kanki, ku haɗu da ke da shi duka ku lalata dukiyar. To na gane.
Haba Alhaji. Me yasa idan ka yake rufewa ne akan abin duniya da yake bako? Mukutar fa ɗanka ne. Kuma har da wata dukiya taka da za ta rufe maka ido ka ce ba za ka iya raɓar shi da ita ba? Haba Alhaji. Gaskiya kullum a ringa gaya maka ka ƙi jinta. Duniya kake wa bauta fa. Ɗazun nan na ji kana koifan miliyan ko koifan miliyan ko 1.5 miliyan.
Rabo da aka yi ba wani abu ne, wannan mutane da su aka taru aka nemi dukiyar nan. Kuma da an ba su an yi laifi.
Ko ka ɗauko Mukutar ka ɗora shi akan dukiyar nan fa sai ya ƙare. In shi bai ƙare ba, kai za ka ƙare ka bar shi. Kuma Mukutar ɗin nan ɗanka ne, ko yanzu ka faɗi kamar dole yana da gadon ka.
To na gane, na fahimta. Maganar Muktar, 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 Muktar duk duka kina da manufa. In ɗauko Muktar in kawo shi gidan da ke da shi ku haɗu a lalata dukiyar. Na fahimta kuma na gane.
Alhaji kenan. Ai ba za ka gane ba.
Mukutar dai ɗanka ne, kuma dole ne ba zan fasa gaya maka gaskiya ba a kansa. Saboda haƙƙin zamana ne da kai Allah ya ɗora min in gaya maka gaskiya. Yawwa.
To ba zan ba.
To shi kenan. Tunda haka kace a kai ka da kuɗi in ka mutu. Tunda Allah ya babu ruwan shi. Yake ba kafiri maƙiyin annabi ma dukiyar kuma ya kula da 'ya'yansa da su. Ballantana kai da kake sallah, kake azumi, kake zakka alhaji. Sai ɗanka na cikin kai gagare kai dai kai wa duniya bautar iska. To abin da za a yi, ka sa abu gobe ka dogon akwatin nan, in ka mutu abin da ya ka haɗa ka da kuɗin a kai ku kabari. Saboda kakka bar su a duniya 'ya'yanka su gada. A jera ka da su a kai ku. Tunda haka ke so ko? A maka akwati a zuba maka su ku tafi tare.
Wa haka ake a rayuwa malam, mutum ba zai taɓa nema wa iyalinsa sauƙi ba.
Haba Habi, wannan wace irin magana ce kike haka? Ni da kaina wani irin sauƙi ne ban nema muku ba. Ni he da na baki shawara ma da kaina na ce miki ki huta daga cikin sabgar wannan yaron ɗan lele. In ku baki huta ba sai ya saka ki cikin matsalar da ba za ki iya cire kanki. In dai ɗan lele ne.
Malam, ba na son irin wannan
Dole ne ki ce baki son irin wannan magana, saboda ai ni gaskiya ce nike faɗi, shi kuma ɗan lelen naki da kike takama da shi, ai na fi ki san ɗan lele, amma ganin ya bijire ni kuma na rabu da shi.
Duk da haka dai malam, ai ɗan nan baka isa baka ce ba kai ba ka haife shi ba, tunda dai kai ne uban shi.
To amma dai Habi, wannan ina ga ita ce ake kira ƙaddara ta riga ya fata. To amma ina ga sai ki je ki ta tunanin abin da ba zai amfane ki ba, balle amfani wani naki duniya da lahira.
Rayuwar Bilkisu mai tafiya kar ka tsaya, sai dai ka kauce wa kaya. Rayuwar
To Malam Muktar, ga gidanmu.
A'a, masha Allah. Nan ne gidan naku kenan. To alhamdulillah, tunda dai Allah ya nuna mun ƙofar gidan nan na gani ko insha Allah duk lokacin da na samu lokaci na riƙa kewayewa muna gaisawa.
Haka ne, na gode sosai da kulawa.
Wannan ai ba wani abu ba ne ba.
Amma akwai wani hanzari ba gudu. Muktar, kai haƙuri.
Me ke faruwa yanzu?
Gaskiya a gidanmu baya bari na na fita.
Ikon Allah. Amma gaskiya na ji daɗin wannan kalaman naki. Dama hakan tana faruwa ai. Da kika fito kika gaya mun gaskiya, na ji daɗi 100% gaskiya. Ni dai buƙata ta in Allah ya sa dai na bugo waya aka ɗauka, to fa lillahi alhamdu, alhamdulillah na ji daɗi.
Ai ka fi ƙarfin haka a guri.
Ko? Gaskiya ne wannan.
Wai Allah na. To yanzu ni cikin dajin nan gashi ba kowa, wa zai kama min in taimaki wannan bawan Allah? Ya Allah ka kawo min ɗauki.
Fatima! Fatima! Fatima!
Kai ka ce ka bani shi jiya.
Na fasa. Na ce na fasa.
Ni dai wallahi ba wai. Dan Allah ya kai haƙuri, ina son
Duba ka gani tun jiya fa da ya fita. Bai kwana a gidan nan ba. Yanzu haka ban daɗe da dawowa ba daga gidan su Kalila abokin shi.
Haba Nusaiba. Ya kamata ki saki ranki. Tun da na zo cikin gidan nan har yanzu ko magana baki. Kuma kin san cewa so bai taɓa zama ƙiyayya.
Ƙarya kake yi Irfan, so yana zama ƙiyayya. In baka sani baka sani, daga ranar da ka wanko ƙahuwa ka shigo gidan nan babu farin ciki kwata-kwata a rayuwata. Na tsane ka, na tsane ka, bana son ka, ka ƙyale ni mana, a'a ka ƙyale ni, bana son ka.
Ƙarya ke da saiwa.
Na shiga.
Kai yanzu duk abin da duniya za ta zage ka, na lura shi kake yi. To ahir, wallahi ka fita ido na in rufe. Ka je ka raba yaro Da yarinya tana son shi yana son ta, kai ga isasshe ko?
Ƴaƴan naki maciyata? 'Yan duniya ga ɗaya ma can ya ta yawon banza. Har yanzu bai dawo ba. A haka yake so shi kanan in zo ɗauki ɗaya tan ba da, ba zan ba da ba.
Music Temple P Production ke gabatar muku da wannan shiri mai suna Labarin Nusaiba Majanun Sabuwar Fuska. Sabon shiri ne da ya samu jajircewar aiki daga fasihin darakta Murtala H. Muhammad. Wannan shiri an ɓata hankalin dare domin ganin an kawo maku aiki wanda ya sha bamban da saura.
Banda sai fa ko yaron nan Irfan ake turawa ya je ya samo maganin tunda na ga yana son ta.
Ni gaskiya ban iya cin amana ba.
Wurinka da zo neman alfarma, ka taimake ni yadda Allah ya taimake ka. Dan Allah Alhaji, ka sa a sako yaron nan masu.
Dakta Jummai, ba zan yi ba.
Labarin Majanun
Wallahi akwai Allah yana nan a madakata yana kallon
Mu ma ga Allah muka dogara.
kowa da abun ban ta'ajibi duk a cikin shirin Labarin Nusaiba Majanun Sabuwar Fuska. A cikin shirin za ku ga jajircewa, sadaukarwa a yayin da sahibin nata jarumi ya garzaya cikin daji domin nemawa sahibar tasa magani na cutar da ke damunta. Shi kuwa mahaifin yarinyar bai ga irin ƙoƙari tare da jajircewa da sahibin nata ya yi domin nemawa ta magani ba.
Malam, ya kashe ta ko? Wallahi sai mun shari'ar kai. Wallahi sai mun shari'ar kai.
Lawai komai yana iya yi. Wannan mutumin mugun mutum ne. Azzalumi macuci, amma kuma Allah ya fi shi.
Abubuwan da abubuwa aka ka ɗauki iyaka bashi ina ji da kunne na.
Yanzu nan baka ji abin da ake ba kai.
Me aka yi?
Kai baka gane wai.
A yayin da ya shiga ya fita tare da zuwa wurin boka domin ganin ya haukatar da jarumi. Shirin yana koyar da mu zamantakewar rayuwa tare da abubuwa mabambanta. Ku dai kalli shirin mai suna Labarin Nusaiba Majanun Sabuwar Fuska. Shiri ne da zai ringa zuwa maku a duk ranar kowace Asabar akan YouTube channel ɗinmu mai suna Abdul Hakim Amama. Shirin na zuwa maku ne daga Music Temple Production. Mashiryin shiri Audu Malam. Rubuta labari Nasir Sani. Ɗaukar nauyi Abdulhakim Amama. Bada umarni Murtala H. Muhammad. Zai ringa zuwa muku wannan shiri mai suna Labarin Nusaiba Majanun a kowace ranar Asabar ƙarfe 8 na dare akan YouTube channel ɗinmu mai suna Abdulhakim Amama. Ku danna mana subscribing tare da alamar ƙararrawa. Mun gode.
Umar, yanzu haka zaka mun ka rasa ranar da zaka ce mun ka fasa sai ana gobe ɗaurin aure?
A sanin lissafin masu ƙididdiga ne da iya fidda lissafi tsakanin zuciya da kuma abin da take furtawa. A wani lokacin idan kai yunƙurin fidda furcinta sai kaga fuskarka ta canja launin lafazin. Shin menene dalilin da yasa haka, kuma menene dalilin da yasa a wani lokacin ma muradi yakan yi ƙoƙarin cika ne, sai dai idan lokacin kaddara ta saka wa muradin baka iya samun muradin a lokacin da kaddarar ta haura a kanka? Kalmar nan ce da masu iya magana ke cewa waye ga kuma menene mafarin samun sa, waye ga kuma menene mafarin ƙarshen sa. Samu da rashi.
Rukayya, jiya kin sa ni gudu a gaban ɗalibai. Ba kyau wulaƙanta al'ada.
Ba wulaƙanta ka nake ba.
Abin da tema 'yata suna yara. Tabbas. Ai Ahmad ba zai taɓa auren Rukayya ba matukan ina raye. Tsab zan ɗauki fansa.
Samu da rashi. A lissafinta ne na cikar murnarta, a lissafinta na biyan bukatarta, a lissafinta na cikar muradinta, sai dai a yayin da kaddara take bibiyarta, inda ta ɗaga sawunta a nan kaddara take saka sawunta. Kake da keke babu lissafin masu iya lissafi a ciki. Samu da rashi.
Rukayya, lafiya?
Mutum yana da kwale?
Eh, da kwale.
To ni dai ban ɗora wa Ahmadu tallar gyaɗa ba, uwarsa ma bata ɗora mai ba.
Kin san a baya na yi alkawari ba zan taɓa iya rabuwa da ke ba ko? To yanzu ma ki sa a cikin rai ko da zan rasa rayuwata ba zan rabu da ke ba.
Shiryawa Mubarak Oto, samar da labari Hauwa Jidda, tsara labarin kuma Abdul Intelligent, ba da umarni Mr. Arewa Blog. Samu da rashi. Wannan shirin zai riƙa zo muku ne duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare a tashar mai suna Mardisha Hausa TV. Sai ku subscribe ku danna mana kararrawa, da zarar mun fara sakin shirin zai zo muku kai tsaye.
Abokina, ba mu je inda za mu je ba, na ga ka taka birki.
Wallahi wata yarinya na gani kuma zuciyata ta ɗasa akan cewar ina so na aure ta. Ka ganta can?
Ai wannan yariya da kake gani, duk wanda yake neman ta ko ya sa ran shi a kanta, to ɗayan biyu ko uku, ko ya rasa rayuwa ta yi, ko wani abu ya faru da shi, Ko kuma a neme shi ya ɓata.
Ita wannan ɗin?
Samu da rashi.